Ƙasan Iran sun sa 30,000 reward bounty, wato za su saka duk wanda ya kashe sojan ƙasan Amerika ko kuma ya kama shi da ransa. Sun sanar ne suka ce duk wanda ya kama sojan Amerika ko kuma ya sanar cewa ya kashe shi, to za su ba shi naira 30,000 US dollars. Sannan kuma General Amir Hatami ya gargaɗi ƙasan Iran, ya ce ba a wasa da mu a kan Strait of Hormuz saboda mallakin ƙasan Iran ne, kuma akwai masu kare ta. Za su karya ƙafafuwanka idan kana wasa da maganar Strait of Hormuz. Ya ce mun riga da mun kore sojojin ƙasan Amerika. A da suna iya zuwa har Strait of Hormuz da sojojin ruwansu da kuma jirgin ruwan yaƙinsu, har kuma Gulf of Oman suna nan a gun, sun mamaye gun. Amma yanzu mun sallame su daga Strait of Hormuz, mun kuma kore su da Gulf of Oman. Shi yasa most of the jiragen ƙasan Amerika, a'a, Abraham Lincoln ne, duk suna Indian Ocean ne, ba wai suna Gulf of Oman ba ne. Daga Strait of Hormuz sai Gulf of Oman, Arabian Sea, sai Indian Sea. Indian Sea yana can gaba, sun gudu sun koma Indian Sea. Ko da kuka ji ana cewa US naval blockade, ana tare jiragen ƙasan Iran a Indian Sea ne, ba wai a wannan Gulf of Oman ba ne ko kuma Strait of Hormuz. So ya gargaɗe shi, ya ce masa kar ka yadda ka yi wasa, mun riga da mun ƙwace kuma namu ne, mallakanmu ne, shine Global Energy Route. Ya ce kar ka yadda ka yi wannan maganan cewa za ka yi wasa, ka yi joking ka cewa mallakin ƙasan Amerika ne. Ce ba a wasa da shi, mallakin ƙasan Iran ne. Kuma idan ka ci gaba sai mun karya ƙafafuwanka saboda akwai masu kare ta. Waton wannan sanarwar da sojojin ƙasan Iran IRGC suka ce duk wanda ya kashe sojan Amerika ko kuma ya kama sa da hannun shi za a ba shi 30,000 US dollars. Wato wannan shine ake nufi psychological war. Wannan wata yaƙi ne ita ma. Duk wani sojan Amerika da ke wannan yankin GCC countries, Arab League, wato Gulf Cooperation Council, hankalin shi zai tashi, zai rikice. Duk inda yake zai rikice. To wannan rikicewan ma da ya yi, hankalinsa zai tashi, zai tunanin cewa wannan labarin ya baza duk wani ƙasashen Larabawa, za a iya kama ka, za a tura maka kuɗin, you understand? To za su rikice. Ka rikice ma a yaƙi ma an ci ka da yaƙi. So duk lokacin da yaƙi ya zo, ka tafi yaƙi a rikice. To wannan rikicewan nan za a yi saurin kama ka, za a yi saurin kashe ka. Wannan wani dabaran yaƙi ne. Wato yaƙi ba wai ana yin shi da bindiga ba ne, ba wai ana yin shi kinetic means ba ne, ka je ka tafi da bindiga ko kuma ka tafi da bomb ko kuma ka tafi da jirgi ka je ka sa bomb. A'a, ana iya yaƙi da baki da hankali, a ci hankalinka, a ruɗar da kai, you understand? A ruɗar da kai ka rikice, to shi ma an ci ka da yaƙi. To shi ne abin da ƙasan Iran suke amfani da shi musamman wa ƙasan Amerika. Idan kuka iya tuna, ai ƙasan Iran sun ɗibe sojoji, sun ce a wannan watan ne ko watan da za mu shiga ne za su ɗibe sojojinsu gaba ɗaya daga Iraki. Sannan sun ɗibe sojojinsu, sun fara ɗibe a Kuwait da kuma Bahrain da sauran ƙasashe. A hankali za su bar GCC countries. Suka ce lokaci, ƙasan Iran suka ce lokaci ya yi da ƙasan Amerika za su ɗibe nasu da nasu, duk wani sansanin sojansu a ƙasan Larabawa, dole su kwashe sojojin su bar gun. In ba haka ba kuma mutane za su yi taruwa, za su musu taruwan dangi. Suka ce lokaci ya yi da ba a tsoron ƙasan Amerika. Understand? Amerika abu da take tutiya da shi ne sansanin soja. To za a je sansanin soja a kama sojansu ko kuma a kashe su ko kuma a musu barazana. Allah sa mu dace.